Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine, masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na addinin Musulunci da na gargajiya, tare da ba da shawarwari da addu'o'i akan cututtuka da sauran lalurori na yau da gobe. Yau ma ni ne zan kasance tare da ku a cikin shirin namu mai albarka, wanda a yau ɗin in Allah ya yarda za mu kawo muku bayani ne akan abin da ya shafi jinin al'ada, wato haila da mata suke yi. A cikin shirin insha Allahu za ku ji bayani akan asalin jinin al'ada, ma'ana menene yasa mata suke yin jinin al'ada, da kuma bayani akan wasu alamomi da ake bambance tsakanin jinin al'ada da kuma jinin cuta. Sannan za ku ji bayani akan waɗansu abubuwa da suke sawa jini ya zo mace ba bisa ƙa'ida ba, sannan kuma da wasu bayanai akan yadda mace za ta gane ta samu tsarki daga jinin haila, wato jinin al'ada. Sannan kuma za mu yi bayanin waɗansu magunguna da mace za ta yi amfani da su idan tana fama da rashin zuwan jinin al'ada, ko kuma zuwan jinin al'ada da lalurori, ko kuma zuwan jini ba bisa ƙa'ida ba. Sai ku kasance da mu a cikin shirin insha Allahu ta'ala. Lambar wayar da za a iya samun mu kai tsaye ita ce 081 62 600 700. Sannan kada ku manta ku yi subscribe a channel ɗinmu na YouTube, domin ta haka ne za ku dinga samun magunguna da addu'o'i da shawarwari da muke kawowa a wannan shafi namu mai albarka domin ƙaruwar kanku da kuma 'yan uwanku. Ku yi ƙoƙari ku dinga tura wa 'yan uwa bayan kun kalli wannan bidiyo, domin su ma su samu ƙaruwa da abubuwa da muke kawowa a cikin wannan shirye-shirye namu. Malamai sun yi bayanin cewa shi jinin al'ada asalinsa ƙwan haihuwa ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake sakawa a cikin mahaifar mace, wanda idan ya haɗu da ƙwan haihuwa na namiji sai su zama ɗa ta haihu. Idan kuma bai haɗu da ƙwan haihuwa na namiji ba, sai ya lalace ya zama jini, sai mace ta yi jinin al'ada. Sannan kuma masana sun ƙara da cewa shi jinin al'ada wani datti ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake wankewa mace mahaifarta, sai a ga wannan jini yana zubowa, ma'ana yana rage mata cututtuka kenan. Wannan shi ne asalin jinin al'ada. Sannan kuma yin jinin al'ada ga mace a Musulunci alama ce da take nuna cewa mace ta balaga, sannan kuma a al'adance cewa an san mace za ta iya samun ciki kuma za ta iya haihuwa. To amma ga waɗansu bayanai wanda mace za ta tantance idan ta ga jini ya zo mata, ta gane cewa shin jini na al'ada ne ko kuma jinin cuta ne. Idan jinin al'ada ne, ta san hukunce-hukuncen shari'a a kanta. Idan kuma jinin na cuta ne, shi ma ta san hukunce-hukuncen shari'a a kanta, sannan kuma ta san za ta nemi magani saboda shi zuwansa larura ne. Abu na farko da mace za ta bambance tsakanin jinin al'ada da jinin cuta shi ne, shi jinin al'ada ba ja ne jajawur ba, ja ne amma ya ɗan yi kamar ruwan makuba, ya yi kamar brown colour. Shi kuma jinin cuta jini ne sosai ja, tamkar mutum ya ji ciwo, ko kamar jini idan an yanka dabba da za ka gan shi jajawur. Abu na biyu shi ne jinin al'ada yana ɗan yin wari kaɗan ko kuma ɗan bashi-bashi, amma shi jinin cuta bai fiye yin wannan ba. Sannan kuma shi jinin al'ada yakan fito ne mace tana jin motsin fitowarsa, alamar ga shi nan yana zubowa, yayin da shi kuma jinin cuta sai dai kawai mace ta ga jini yana zuwan mata, wato baya tunkuɗowa lokacin fitowarsa. Sannan kuma shi jinin al'ada galibi yakan zo wa mace da waɗansu alamu, kamar mace ta ji ciwon ƙafa ko ta soma jin ciwon mara tun kafin ya zo. Dama ta san yaya yanayin zuwan jininta yake, amma shi jinin cuta bai fiye zuwa da wannan alamun ba, sai dai kawai a gan shi. Sannan jinin haila yana da kauri sosai ba kamar jinin ciwo ba, amma shi jinin ciwo a tsinke yake, yayin da shi jinin al'ada za ki gan shi yana da kauri. Sannan kuma jinin al'ada idan ya zuba a ƙasa za a ga yana ƙyalli haka, yana ɗan ɗaukar haske, amma shi jinin cuta galibi baya yin irin wannan. Sannan kuma shi jinin al'ada baya saurin bushewa idan ya zuba a ƙasa, yayin da za ki ga shi kuma jinin cuta da ya zuba a ƙasa nan da nan ya bushe. To idan mace ta ga jini ya zo mata amma ta kasa tantance cewa shin jinin al'ada ne ko kuma jinin cuta, ta kasa sanin matsayinta game da yadda za ta yi ibada ko kuma sanin matsayin lafiyarta, abin da za ki shi ne Sai ki samu ruwa a cikin mazubi mai ɗan girma wanda za ki iya shiga ciki ki zauna. Idan kika zuba ruwa a ciki, sai ki shiga ciki ki zauna. Idan kika ga yellow ya taso sama, to alamar cewa wannan jinin jini ne na cuta, ba na al'ada ba. Idan kuma baki ga yellow ya taso sama ba, to alama ce ta cewa jinin al'ada ne. Sannan kuma za ki iya samun jinin, in za ki iya, sai ki samu kofi, musamman wanda yake ana ganin ciki kamar kofin glass, sai ki zuba ruwa a ciki, sai ki ɗiga wannan jinin. Idan kika ga ya dunƙule ya yi ƙasa, to alama ce ta cewa jinin al'ada ne. Idan ko bai dunƙule ya yi ƙasa ba, kika ga ya wargaje a ciki, alama ce ta cewa jinin da yake jikinki jinin cuta ne, ya kamata ki nemi magani kada ya haifar miki da illoli. To ga wasu daga cikin dalilan da suke sawa jini ya zo wa mace ba bisa ƙa'ida ba. Ma'ana, mun ji abin da yake sawa shi jinin al'ada ya zo, to shi kuma ɗaya jinin wanda muke kiransa da suna jinin cuta, shi ko me yake kawo shi? A taƙaice, ga waɗansu abubuwa kamar guda huɗu da sukan sa wannan jini ya zo mace ba bisa ƙa'ida ba. Abu na farko shine samun rauni ko tsiro a cikin gaban mace wanda yake ɗigar da jini, zai iya sawa mace ta ga jini yana zuwan mata ba bisa ƙa'ida ba. Abu na biyu kuma shine shan magunguna ba bisa ƙa'ida ba, sawa'un magungunan asibiti ko na gargajiya ko kayan shaye-shaye irin su taba ko shisha ko sauran magunguna da ake amfani da su. Matuƙar mace tana amfani da su ba bisa ƙa'ida ba, to za ta iya ganin jini yana zuwan mata wanda ba jinin al'ada ba ne ba, jinin cuta ne. Abu na uku shine jin rauni a cikin gaba ta sanadiyyar faɗuwa ko bugewa ko fyaɗe ko saka a cikin abu a cikin gaba kamar ƙarfe da dai makamantansu, wanda wannan zai iya sawa wani ɓangare a cikin gaban mace ko a mahaifarta ya yage ko ya ji ciwo ko ya ji rauni, wanda za ta iya ganin jini yana zuwan mata ba bisa ƙa'ida ba. Sannan abu na huɗu shine katsewa ko kuma samun rauni a wata jijiyar jini da take cikin gaban mace wadda take kai saƙonnin jini zuwa waɗansu sassan jiki. Idan ta katse, mace ta iya ganin jini yana zuwan mata ba bisa ƙa'ida ba. To yaya mace za ta yi ta gane cewa ta samu tsarki daga jinin haila ko kuma jinin nifasi wanda ake yi bayan mace ta haihu? Sanin wannan alamu yana da amfani musamman ga mace musulma ta san cewa jinin al'adarta ya ɗauke ko jinin nifasinta ya ɗauke, don ta san yaya za ta yi kuma ta koma kan ibadu, kuma ta san matsayin lafiyarta. Abu na farko shine yadda mace za ta gane jininta ya ɗauke, akwai abin da ake cewa tamul jifaf, ma'ana cikakkiyar bushewa. Idan mace ta cire audugarta ko yanki ko wani abu ta sa, za ta gan shi a bushe, babu jini a jiki. Abu na biyu kuma shine wanda ake kira da a Larabce ƙasatul baiba, ma'ana wata ruwa, wani ruwa da mace za ta dinga gani yana fito mata kamar an wanke ɗanyen nama, ruwa ne amma jaja-jaja. To wannan ruwan malamai sun ce ɗauraya ne na jinin al'ada. Idan mace ta gan shi, alama ce ta cewa jinin al'adarta ta ɗauke. Ga waɗansu abubuwa da ya kamata mace ta lura da su lokacin da take jinin al'ada don ta gane cewa wannan jinin yana zuwan mata da matsala ko kuma baya zuwar mata da matsala, ko kuma zai iya haifar da matsala nan gaba, ko kuma matsala ba za ta haifu a nan gaba ba. Abu na farko da ya kamata mace ta lura da shi shine duk matar da ya zamanto ta kai shekarun da ya kamata a ce ta fara jinin al'ada amma ba ta fara ba, to ya kamata ita ma a tuntuɓi masana a nemar mata magani. Galibi wasu sukan fara al'ada daga shekara 9 zuwa 13, waɗansu sukan wuce sama da haka. Amma duk yayin da aka ga yarinya ta wuce shekara 15, ta doshi shekara 20, kwata-kwata ba ta jinin al'ada, to yana da kyau sai a je a samu likitoci a yi musu bayani, su ba da shawarwari, su ga menene abin da ya sa ba ta jinin al'ada, shin da akwai matsala ko kuma babu. Domin kuwa wasu na cewa matar da samsam ba ta jinin al'ada to ba za ta iya haihuwa ba, amma dai mun san akwai matan da ba sa jinin al'ada kuma suna haihuwa. To rashin yin jinin dai alama ce ta barazana, don haka yana da kyau a je a nemi likitoci a samu shawarwari. Abu na biyu shine matan da suke yin ciwon mara mai tsananin gaske lokacin da za su yi jinin al'ada, sai ya zo da ciwo, wata sai ta kusa suma, wata sai an kai ta asibiti, wata duk sanda watan ta ya zo sai ta ma daina zuwa makaranta saboda irin wahalar da take sha.
Ko kuma ta daina waɗansu aikace-aikace na gida. To idan mace tana fuskantar irin wannan, ya kamata ita ma a kai ta asibiti ko a nemi shawarwarin masu magunguna domin gudun faɗawa matsala. Sannan abu na uku shine, idan mace jininta yana zuwan mata baƙi ƙirin, maimakon ta gan shi kamar brown kala haka ko kamar ruwan makuba, ta gan shi yana zuwan mata baƙi ƙirin sosai, to yana da kyau ita ma ta nemi magani ko kuma ta nemi shawarwari akan abin da ya shafi zuwan jinin al'ada. Sannan idan mace tana yin jinin al'ada da yake zuwan mata da wari sosai da sosai, ba kamar yadda aka ɗan san shi da bashi bashi kaɗan ba, ita yana zama yana zuwa mata da wari da ɗoyi sosai, to ita ma yana da kyau ta nemi shawarwarin masana, ta nemi magani, saboda mai yiwuwa hakan zai iya zuwa da matsala daga baya. Sannan kuma idan mace jinin al'ada yana zuwar mata yana ɗaukewa, misali ya zo ya kwana 2, sai bayan ta yi wanka ta ci gaba da ibada, sai kuma jinin ya sake dawo mata bayan kamar kwana 1 ko kwana 2, in dai ya zamanto haka jinin al'ada yake yi wa mace, to ita ma yana da kyau ta nemi shawarar masana, domin wata a gare ta wannan sanadiyar wata matsala ce, wata kuma ba matsala ba ce ba. To yana da kyau dai a tuntuɓi masana su yi tambayoyi don su tabbatar da cewa wannan yanayin da yake mata da akwai matsala a ciki ko kuma babu matsala. Sannan kuma idan wani ruwa mai wari yana zubar wa mace, ko kuma tana yin al'ada, al'ada tana zuwan mata da yauƙi haka, to ita ma yana da kyau ta nemi shawarar masana domin a tabbatar mata da cewa wannan yauƙin da jininta yake zuwar mata da shi da akwai matsala a ciki ko kuma babu. Ga wasu daga cikin hanyoyi na yin rigakafi ga wadda take gudun shiga matsaloli da suke zuwa lokacin yin jinin al'ada ko kuma su iya haifar mata da lalurori a jikinta. Shawara ta farko da za mu iya baiwa mace shine a daina shan miyar kuka ko miyar kuɓewa ko miyar karkashi ko kuma dai dukkan wata nau'in kayan miya wanda yake mai yauƙi, wanda idan mace tana cikin yin jinin al'ada kenan, domin hakan zai iya haifar mata da matsaloli a wajen zuwan jininta, ko zuwan jinin yayi yawa, ko kuma dai ta gan shi yana zuwa da wannan yauƙin da muka yi bayani da fari, ko kuma dai waɗansu matsaloli makamantan haka. Sannan kuma mace ta guji zama a gaban fanka ko a gaban AC a lokacin da take jinin al'ada. Abu na uku shine a kaucewa saduwa ko kuma saka wani abu. Dama mun san Musulunci ya hana masu jinin al'ada saduwa har sai sun samu tsarki. To a kaucewa saduwa ko kuma saka wani abu a cikin gaba wanda zai iya sawa jinin mace ya dinga koma mata. Abu na huɗu shine a dinga canja tsumma ko yanki ko audugar da ake amfani da ita akai-akai. Inda hali a rana ɗaya ki canja sau biyu ko kuma sau uku, amma dai kada a dinga bari yana ɗaukar lokaci da yawa ba tare da an canja ba. Sannan kuma shan ruwan ɗumi lokacin da ake jinin al'ada yana da amfani, domin yana taimakawa jini ya fitar wa mace cikin sauƙi kuma ba zai dinga daskare mata a mara ba. Don haka mai jinin al'ada ta guji shan ruwan sanyi ko ƙanƙara ko kuma abubuwa da za su iya sawa jini ya daskare mata a mara, ya zamanto baya fita yadda ya kamata. To yanzu ga wasu daga cikin magunguna da za mu yi bayani wanda idan mace tana fama da ɗaya daga cikin larurori na zuwan jinin al'ada za a iya jarrabawa a yi amfani da shi, insha Allahu ta'ala za a samu waraka. Abu na farko shine idan mace tana yin ciwon mara mai tsanani, mara tana ƙullewa ko tana mata ciwo mai tsanani lokacin zuwan jinin al'ada, to sai a samu tuffa khal, ma'ana ma'ul khal, ainihin na tuffa ɗin nan na kwalaba. Idan aka samu, sai mace ta dinga zuba murfi ɗaya a cikin ruwa kamar fiya wata ɗaya, sai ta sha da safe, da yamma ma ta zuba a cikin fiya wata kamar guda ɗaya sai ta sha, ma'ana ya zama tana sha sau biyu. Wannan yana magance cututtukan mara da cututtuka na ƙirji da kuma cututtuka na ciki, sannan yana magance wasu matsaloli ma da dama. Amma an sani tuffa khal yana da tsami, don haka idan mace tana da ulcer ko kuma ba ta shan abu mai tsami, sai ta jarraba wata hanyar da za mu yi bayani wanda ba wannan ba. Sannan abu na biyu shine wacce jininta yake mata wasa, ta ga ya zo mata ya yi kwana ɗaya ko biyu ya ɗauke sannan ya sake dawowa, to ita abin da za a yi shine sai a samu garin hulba a tafasa rabin cokali, sai a sa zuma. Aka ɗiba ainihin shi garin, shi za a ɗibi rabin cokali, sai a tafasa, sai a tace, sai a sa zuma kamar cokali 2, sai ta sha. A yi kamar kwana 3, ko kuma idan lokacin jinin al'adar tata ya taho ana kamar kwana 2, sai ta sha har.
Har zuwa ranar da take yin al'ada ɗin. To in Allah ya yarda jininta ba zai dinga yi mata wasa ba. To haka ma wacce take yin jinin al'ada baƙi ƙirin, ita ma idan tana shan hulba, in Allah ya yarda za a samu waraka, za ta wanke mata ciki. Sannan haka nan kuzbara da minan nas, idan mace na tafasawa tana sha, suna wanke mata mahaifa. Sannan haka ita ma na'ana'a, idan mace na yin shayi da ita tana sha, ita ma tana wanke mahaifa. Sannan haka ma garin fulasko, amma sai dai shi fulasko yana da haɗari, don haka ɗan kaɗan ake shan sa, idan an sha da yawa ana yin gudawa. Ana ɗibar kamar rabin ƙaramin cokali ne, rabin ƙaramin cokali in aka zuba a ruwa, sai a yi kwana 3 ana shan ruwan, kullum za a sha tsawon kwana 3. To shi ma wannan yana wanke mahaifa, yana kuma wanke mara, insha Allahu ta'ala za a samu waraka. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine, masu yin ruƙuya da haɗa magunguna na addinin Musulunci da na gargajiya, tare da ba da shawarai da addu'o'i akan larurori da sauran al'amura na yau da gobe. Lambar waya ta 08162600700. Kada a manta a danna subscribe a shafinmu na YouTube. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.